بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Ar-Rahiq al-Maktum. A wannan shine darasi na 76 a wannan yammaci na Lahadi 28 ga watan Rajab. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan ɗaya shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu tashi a shafi na 153. A satin da ya gabata mun ji bai'a yadda ta gudana, mubaya'an da waɗannan sahabbai da suka yi imani su 70 da wani abu suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tattaunawan da suka yi a cikin dare cikin sirri, da kuma alƙawuran da suka yi, da kuma irin alƙawarin da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu. Bayan an tantance an tabbatar da irin abin da ka iya jewa ya dawo ko kuma matsalan da ka iya samun su a sanadiyar amincewa na gayyata da ɗaukar ɗawainiyan tarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, duka suka fahimci komai kuma suka ɗauka suka yadda duk abin da zai faru sun ɗauka. To yanzu inda za mu tashi a can ƙarshe inda aka ce Quraishun tuqaddimu al-ihtijaj ila ru'asa'i Yathrib. An ga wurin ko? Yawwa. Kun san ƙarshen karatun da muka yi an ce wannan tattaunawa da manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabbai an samu an wani shaidani ya fallasa ta. Amma Allah ya sa sai ƙarshe-ƙarshen wannan aikin hajji mutane ma sun fara watsewa. Saboda haka nan ba zancen yadda yake za a iya samun su a tattare wuri guda ya zama cewa an auka musu. To yanzu tunda labari ya watsu na cewa ga abin da ya faru, wasu daga Madina sun zo sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa za su taimake shi, za su kare shi, za su zama wato abin nan masu karɓan masaukinsa. To hankalin Qurayshawa ya tashi, saboda yanzu za su ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam fa zai samu muhalli, zai samu cibiya, zai samu wurin zama, zai samu cibiyar daga nan ne zai rinka yaɗa da'awansa. Saboda haka zai samu ƙarfi, ba kamar yadda suke raunana shi ba, ya nan ya nan, a buga shi nan a buga shi can, baya da wani wato cibiya ta da'awa. Quraishun tuqaddimu al-ihtijaja ila ru'asa'i Quraish Yathrib. To jin wannan sai ya sanya Quraishawa suka yi kwamiti mai ƙarfi zuwa Yathrib, ma'ana zuwa Madina, domin gabatar da kamar ka ce protest. Sun je su nuna mai ɓacin ransu da damuwarsu akan abin da ya faru na wannan yarjejeniya da aka yi. Lamma qara'a hadha al-khabaru adhana Quraish waqa'at fihim dajjatun wa sawaratuhum al-qalaqil wal ahzan. To lokacin da wannan labari ya kai kunnan Qurayshawa, waqa'at fihim dajjatun, wato sun shiga cikin wani irin mummunan rudu, wa sawaratuhum alqala'il, kuma sa'an nan firgici, wal ahzan, da firgici da tsoro da baƙin ciki ya shiga zukatansu. Saboda gashi dai shi Suna ta wahalar da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ta azabtar da mabiyansa. To yanzu ga wasu sun zo sun ɗauki alkawarin cewa ya je su za su ba shi masauki, za su karɓi wato baƙuntarsa, za su taimake shi, kuma komai zai faru a kansu, a kan dukiyansu ko rayuwansu ko iyalinsu, sun riga sun ɗaukar ma kansu. Wannan ya sa hankalin Ƙuraishawa ya tashi, suna ganin cewa lallai kam addinin nan fa zai samu gindin zama. لأنهم كانوا على معرفة تامة بعواقب مثل هذه البيعة. Saboda me? Suna da masaniya cikakkiya irin abin da ka iya kasancewa sakamakon wannan mubaya'a da mutanen Madina suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nata'ijiha, da kuma wato shi ma dai sakamakonta, bin nisbati ila anfusihim wa amwalihim, na irin abin da zai iya kaiwa ya komo mummuna mara daɗi dangane da su kawunansu da kuma dukiyoyinsu. Dangane da su kansu, ƙara ƙarfi ga manzo sallallahu alaihi wasallam barazana ce a wurinsu. Sannan dangane da dukiyansu, kasancewa manzo sallallahu alaihi ya tare a Madina barazana ce akan kasuwancinsu, saboda daga Makka suna yin ɗimbin ayari na raƙuma zuwa Sham. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Irin kasuwanci abun ka ce irin kamar a ce import da export wanda ake irin na wannan zamani, to irin wannan shine babban hanyar suna kasuwanci. Kuma dole ne a hanyar da za a yi daga Makka zuwa Sham, to Madina na nan wurin, dole sai an bi wannan hanyar, babu inda za a iya kauce mata. To ashe kenan barazana ne ga dukiyansu idan manzo sallallahu alaihi ya tare Madina, su kuma gashi suna gallaza ma sahabbansa a Makka, sa'an nan suna adawa da su a Madina. Ma'ana lokacin da za su tara irin waɗannan ayari da ɗimbin kayayyaki na gwalagwalai, na dabinai da abubuwa na sayarwa, to ba su da aminci na cewa za a iya tare su kafin su kai Sham ɗin nan a Madina, abin na karɓe masu dukiyoyi. Saboda haka nan shine ya ce, malam ya ce wato sun san irin aƙiban da ka iya kasancewa bi nisbati ila anfusihim wa amwalihim, dangane da kawunansu da kuma dukiyoyinsu. Fama asbahu hatta tawajjaha wafdun kabirun min zu'ama'i Makkata wa akabiru mujrimiha ila ahli Yathrib. Saboda haka nan ba su ga ta zama ba, ba su ma bari gari ya waye ba, har sai da suka haɗa mai wafdun kabirun, wata irin wato babbar tawaga, abinda za ka ce a wannan zamanin abinda ake ce ma high power delegation, wanda a ce ƙasa ta haɗa wasu manya-manyan masu mulki, masu matsayi, a ce a je wata ƙasa domin a tattauna da su. To suka haɗa irin waɗannan manya-manyan domin a je a tattauna da mutanen Yasriba. Wafdun kabirun min zu'ama'i Makka, na daga jagororin Makka, wa akabiru mujrimiha, kuma da manya-manyan mujirman Makka waɗanda yake kowane daga cikinsu shaiɗani ne, kowane cikinsu wato irin waɗanda ba sa shafuwa ɗin nan, miyagun. Suka haɗa ire-iren waɗannan miyagun suka tura su ila ahli Yasriba, zuwa ga mutanen Madina, domin a je a warware wannan alkawari da waɗannan sahabbai su 73 suka ɗauka. Kun ga akwai matsala, akwai damuwa. Na'am, liyuqaddima ihtijajahu shadida ala hadhihi almu'ahadati, ala hadhihi almu'ahada. Sun wannan ne domin su je su nuna rashin jin daɗin su da damuwarsu da tashin hankalin da suke ciki akan irin wannan mu'ahada, wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanin Aus da Khazraj, ko kuma ka ce Ansar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-wafd, to gashi ma har ma sun kai Madina. To ga wakilai nan za su yi magana. An je an tara mutanen Madina, an je an samu manya-manya su ma masu faɗa a ji a Madina, saboda haka nan ga saƙon. Ya ma'ashar al-Khazraj, innahu qad balagana Annakum qad ji'tum ila sahibina hadha tastakhrijunahu min bayni azhurina wa tubayi'unahu ala harbina, wa innahu wallahi ma min hayyin min al-arabi abghada ilaina min an tashiba al-harbu bainana wa bainahum minkum. Ga abin da suka ce masu, suka ce ya ma'ashar al-Khazraj, ya ku taron Khazraj. Kun san mun muto cewa da Aus da Khazraj din gabaki ɗaya akan kira su da suna ɗaya, ana ce masu me? Akan ce masu Khazraj. Yanzu kuma gabaki ɗaya da suka musulunta suka manzo sallallahu alaihi wasallam baya, ana kiransu me? Ana kiransu me? Al-Ansar. Yawwa, ana kiransu Ansar. To su tunda dai su ba su yarda da wata mubaya'a ba da wani alkawari da aka yi, da suka je suka ce, suka taru suka ce ya ma'ashar al-Khazraj, ya ku taron kabilan Khazraj, innahu qad balagana, cewa fa labari ya iso min, ya iso kunnen mu cewa innakum qad ji'tum ila sahibina hadha, cewa kun yi ƙungiya, kun zo zuwa ga wannan mutumin namu. Wa suke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ila sahibina hadha tastakhrijunahu min bayni azhurina, da niyyar cewa za ku fitar da shi daga cikin mu ya koma wurin ku. Mun ji wannan labarin. Wa tubayi'unahu ala harbina, kuma cewa kun yi masa mubaya'a, kun yi alkawari ala harbina, cewa za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi ku yaƙe mu. Wa innahu wallahi, to ku sani cewa muna rantsuwa da Allah cewa ma min hayyin min al-arabi abghada ilaina min an tanshiba kai al-harbu bainana wa bainahum minkum. Kun san cewa babu wasu ƙabila, babu wasu al'umma ko wasu ƙungiya ko wata unguwa na daga Laraba wanda yake ba ma ƙaunar wani abu ya haɗa mu da shi, musamman na yaƙi, kamar kun san muna da irin wannan fahimtar juna, muna girmama juna, saboda haka ba ma son wani abu da zai iya haɗa mu a samu rashin fahimta tsakaninmu da ku. To kuma ga abin da labari ya zo mana, in haka ne ya tabbata, kun ga cewa wannan girmamawan da muke muku da ɗaga ƙafa da ganin abin nan ƙimar ku, to gaskiya ku kuma ba ku mana kara ba, kuma ba ku mana irin wannan girmamawan da kimantawa ba, har shi ya sanya kuka shiga irin wannan yarjejeniyar da shi na cewa za ku zo ku mana, za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi ku yaƙe mu. To, walamma kana al-mushrikuna al-khazraj la ya'rifuna shay'an an hadhihi al-bay'a لأنها تمت في سرية تامة في ظلام الليل، انبعث هؤلاء المشركون يحلفون بالله ما كان من شيء ما علمناه. To, kun san kamar yadda muka wuto, wannan tattaunawa da aka yi babu wanda ya sani. An yi ta cikin dare, an yi ta cikin gayar sirri, saboda haka nan hatta su mutanen Madina waɗanda suke can gida, waɗanda ba su zo wannan aikin hajin ba, ba su san abin da ya faru ba. Kai ba su ba ma, sauran mushrikai waɗanda aka zo da su tawagar aikin hajin, su ma kansu ba su san an yi wannan ba. Domin me? Kun san cewa ai aikin haji ne wanda yake ana yin shi abin nan na al'ada na mushrikai. To wannan karan ne, saboda wancan karan an samu waɗanda suka musulunta su mutum shida, aka zo aka samu mutum na 12, yanzu kuma wannan shekarar ta haji aka samu mutum 73. To su waɗannan 73 da aka tashi zuwa haji na wannan shekara, da mushrikan da waɗanda suka musulunta gabaki ɗaya aka taho. Su mushrikan ba san cewa waɗannan 73 musulmai ne ba. Eh? Amma su musulman mun karanta cewa a lokacin suna ko kan hanya ne ko bayan suna ta cewa kai, yanzu yaya za a yi mu ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga nan, ya shiga can, ya shiga nan, babu kima, babu wane ne, bai da wata cibiya wanda yake zai zauna, Ya kamata lalle ai wani abu. Saboda haka hatta su waɗanda suka taho tare da su na daga mushrikai ba su san cewa an yi wannan ba. To yanzu ga wakilai na mutanen Makka sun je sun samu mutanen Madina. Saboda haka nan menene amsar su? Lamma kana al-mushrikuna al-Khazraj la ya'rifuna shay'an min hadha al-bai'a, kasancewan su mushrikai na Khazraj cewa ba san komai dangane da wannan yarjejeniya da aka yi ba, li'annaha tammat fi sirriyatin tammatan fi zalamin layl, saboda an yi abun ne cikin tsananin sirri a cikin dare. In ba'atha ha'ula'i al-mushrikuna yahlifuna billah, saboda haka waɗannan mushrikai sai suka fara yin rantsuwa da Allah, suka fara yin rantsuwa da Allah cewa ma kana min shay'in ma alimna, suka ce su ba su taɓa sanin wani abu, ba san komai ba, kai babu wani abun da ya faru irin wannan bayanin da suke su mutanen Makka suka ji. Mu a iyakar sanin mu san komai ba, babu wani labari da ya faru irin wannan. Hatta atau Abdullah ibn Ubay bin Salul. To tunda ga amsar da suka samu, suka je su mushrikan wannan delegation da aka turo ba su amince ba. Tunda dai labari ya je musu, to ba za su yadda ba sai sun tantance, sun kai makura, sun samu tabbas. Saboda haka nan da suka ji wannan sai suka ce to bari su je wurin oga kwata-kwata. Oga kwata-kwata shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, shine shugaba a wannan lokacin. Dan ana cewa kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, duk shirye-shirye an gama komai na cewa za a tabbatar mashi da jagorancin Madina ga baki ɗaya. To shi ya sanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, sai aka yi abin da Bahaushe yake cewa sawun giwa, yawwa, ya take na raƙumi. To kun ga shi tunda yana da ga abu ga abu ga duniya ta taho, gashi ta taho, za a kama, za a kama, amma ta kife. Saboda haka sai ya ɗauki mataki na kasancewa shugaban munafukai. Sai ya ɗauki tawaga na adawa da hasada da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan sai ya zama munafiki, kuma daɗa ya dunga yin farfaganda ƙarƙashin ƙasa na tabbatar da cewa manzon sallallahu alaihi wasallam bai ci nasara ba. To lokacin da su Qurayshawa ba su gamsu da wannan amsa ba, sai suka tafi wajen oga kwata-kwata Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fa ja'ala yaqulu, suka ce to kaji abin da muka ji labari. Kun je ko kuma da yawunku kun aika abin nan tawaga, sun kulla alaka, sun kulla yarjejeniya tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa kaza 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 kaza. Fa ja'ala yaqul, shi kuma ya ce hadha batilun, ƙarya ne kawai yanke, ba ma wani abu, ba wani kai da koma, kawai wannan magana ƙarya ce. Saboda me? Wa ma kana qaumi liyaftatu alayya bimithli hadha. Yace bayyuwa mutane na su je su yi irin wannan zagayen, su ƙulla wata alaƙa wacce yake ban santa ba, bayyuwa. Yawwa, shi kaga yana da me? Yana da tabbacin cewa shi fa shine in charge ko? Eh, kaga ko yanzu shugaba ya ce we are on top of the situation ko? Ko wani rikici ne ko wani menene aka yi bunnan, zaka ji ai turancin kenan ko? Ta ce don't mind, we are on top of the situation. Ma'ana suna da me? Suna da control na komai. Saboda haka abin da Abdullahi bin Ubay ya gaya musu kenan, ya ce ai ba zai yiwu ya zama cewa mutane na su je su wannan zagayen su kulla wannan abun ba tare da na sani ba ko kuma na ba su umarni. To ni dai ban ba da umarni ba, ni ko ban sani ba, saboda haka nan wannan abun batilun, ƙarya ne kawai. Yace walau kuntu bi Yathriba ma sana'a qaumi hadha hatta yu'amiruni. Yace duk da na kasance a Yathriba ina Madina, to ba zai yiwu ya zama cewa sun sa hannu a irin wannan yarjejeniyar ba face sai sun nemi umarni, izini na. Tun da kauni babu wanda daga cikin su wanda ya nemi izini daga gare ni, wannan maganan ƙarya ce, babu ita.
To kaga ai sun samu amsa ko sun kai ƙarshen magana cewa dai wannan abu bai faru ba, saboda haka nan sai su koma hankalinsu a kwance. Amma ina, wa ammal muslimuna fa nazara ba'dhum ila ba'd. To su ko musulmai waɗanda yake da su ne aka yi wannan ƙulla wannan yarjejeniya, su ai sun sa abin da ya faru, kawai sai suka kalli juna, sun malabu bisam. Saboda haka nan suka yi ƙudurta cewa kawai kowa ya shiru, kowa ya ce wani abu. Yadda suka faɗi wannan amsa, to a ja ta a haka. Yadda shi ma oga kwata-kwata ya ce ƙarya ne, a tafi a haka. Saboda haka falam ya tahaddath ahadun minhum bi nafiyin aw isbati. Saboda haka babu wani wanda a cikinsu wanda ya magana na korewa ko tabbatar da wannan magana. To tunda abu ya faru haka, to kun ga su mushrikai na Qurayshawa za su samu kwanciyar hankali kenan. To amma ba hankalinsu bai kwanta ba duk da wannan bayanin, sun kai sun samu duk wani mai faɗa a jifa. Yace wa mala zu'ama wa quraishin ila tasdiqil mushrikina faraja'u kha'ibin. Saboda haka nan wannan zance ko kuma wannan amsa da suka samu sai ya sanya suka karkata akan gaskata wannan bayani da suka ji daga ‘yan uwansu mushrikai na Madina. Faraja'u kha'ibina, saboda haka nan suka koma alhali suna tababbu ba tare da samun wata amsa na tabbacin abin da suka je nema ba. To wannan kenan dangane da wannan babbar tawaga da Qurayshawa suka aika Madina domin neman tabbacin menene ya faru tsakanin wannan sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gaba ta gaba. Ta'akkudul khabari lada Quraishin wa mataradatil mubayi'in. To, ashe dai sun ci gaba dai, suna nan suna naciya, suna nan suna kwalkwala, suna nan suna bin diddigi. Wannan gaban za ta magana akan ta'akkudul khabar, wato samun tabbacin gaskiyar labarin wajen Qurayshawa cewa abin nan fa lallai tabbas fa ya faru. Wa mutaradatul mubayi'in, sa'an nan da ɗaukar mataki na bin waɗanda suka yi wannan mubaya'a. Kun ga an riga an gama ko sun kama hanya za su koma Madina. Saboda haka tunda sun samu tabbas, aka haɗa wata runduna cewa a bi su a guje don ya zama cewa a cin masu a halaka su. Tunda labari da ya tabbata. Ada zu'ama'u makkata wa hum ala shibhil yaqini min kadhibi hadha al-khabar. To a sakamakon amsar da suka samu, su waɗannan manya-manya na Qurayshawa sai suka koma Makka ala shibhil yaqini, suna da kamar dai sun sakankance cewa wannan labarin ƙarya ne, kamar dai ba su, suna dai tsaka-tsakiya. E shibhil yaqin, su ba su samu yaƙini sakankancewa tabbas labarin da suka samu gaskiya ba ne ba, sannan kuma ba za su iya tabbacin cewa ƙarya ba ne ba. Saboda haka dai suna cikin wani dai kamar ruɗu haka dai. Lakinnahum lam yazalu yatanaddasunahu, ay yukthiruna al-bahtha anhu wa yudaqqiquna an-nazara fihi. To sai dai duk da haka nan din ba su gushe ba, suna me suka ci gaba da naciya da bincike da ƙwalƙwale bayani da neman rahoto. Shine wannan yatanaddasuna din, shine ya faɗi ma'anansa, shine ma'ana yukthiruna al-bahtha anhu wa yudaqqiquna an-nazara fihi, ma'ana suka ci gaba da yawan bincike akan maganan tare da matuƙar bibiya da bincike mai zurfi dangane da abun, shine yatanaddasuna hu. Wa zalika ba'da ma nafara al-hajij ila awtanihim.
To wannan ko ya faru ne bayan mahajjata kowa ya kama hanya sun koma ƙasashensu, duk daga inda suka fito kowa ya koma. A lokacin nan dai suka ci gaba da bibiya da bibiya da bincike. Fasara'a fursanuhum bi mutaradatil yathribiyina, walakin ba'da fawatil awan. Saboda haka da suka samu wannan labarin, fasara a fursanuhum, sai mahaya daga cikinsu suka yi gaugawa, ma'ana kamar ka ce yanzu sai a tada manya-manyan motoci masu gudu, a sa direbobi 'yan bala'i kawai a kama a guje na cewa har sai an cin masu akan hanya. To fursan shine mahaya waɗanda yake mayun hawan doki nan gudu, waɗanda suka iya gudu akan raƙuma da dawaki. Saboda haka nan suka yi gaugawan mutaradati al-yathribiyina na bin su waɗannan mutane na Madina. Lakin ba'da fawatil awan, sai dai wannan ya faru bayan dama ta riga ta kuce musu, abinda Bahaushe ke ce ma ihu bayan hari. Yawwa, ihu bayan hari, saboda sun riga sun yi nisa, ba za su iya cin masu ba. Illa annahum tamakkanu min ru'yati Sa'd ibn Ubada wal Munzir bin Amru fa taraduhuma. Saboda haka wannan sauri da suka yi da gudu na cewa su cin masu, to ba su iya cin masu ba, amma sun iya cimma mutum biyu. Sa'ad bin Ubada, mun ji labarin Sa'ad bin Ubada ko can baya, lokacin da Mus'ab da As'ad suka je suna wa'azi a unguwansu ko, su shi Sa'ad bin Ubada da Usaid bin Hudayr su ne shugaban waɗannan kabila wanda aka yi musu matukan sun musulunta shi kenan kowa zai miƙa wuya. To shi Sa'ad bin Ubada shine suka iya cin masa akan hanya. Wal Munzir bin Amru da kuma Munzir bin Amru, cikin waɗannan musulmai sun cimma mutum biyu. Faɗara duhuma, saboda haka nan suka abin nan suka kama su, suka ɗaura masa igiya. Fa ammal Munzir fa a'jaza alqauma, sai dai shi Munzir to ya gagare waɗannan mutane, ma'ana wajen kici-kici na cewa a kama shi ko a ɗaure shi, Allah ya kuɓutar da shi, ya gudu, ba su iya su kama shi ba. Wa amma Sa'ad, shi kau Sa'ad bin Ubada fa alqawil qabd alaihi, to shi kam sun kama shi. Farabatu yadayhi ila unqihi bi nis'i rahlihi, saboda haka nan suka kama hannuwansa guda biyu, suka hada da wuyan shi, suka daure shi tam. Duba mugunta, kun san ko gudu ne hannu yana taimaka mutum wajen gudu ko? Kaga dan adam duk da yake kafa biyu gare shi, to yadda ka san dabba mai kafa huɗu, to idan maganan gudu ne, to waɗannan hannuwan to su ma a matsayin kafafu suke. Dan idan kana gudu ya zama cewa hannuwanka a daure, to wallahi gudun da zaka kila rabi ne ko rabi rabi. Amma in kana gudu hannuwa suna abin, to wani irin fawa ne da kuma wasu ƙafafu ƙari akan guda biyu. To saboda haka nan sai suka kama hannuwansa, suka haɗa da wuyansu, suka ɗaure shi. Bi nis'i rahlihi, suka yi amfani da igiyar abin hawansa, suka sa igiyar suka ɗaure shi. Wa ja'alu yadribunahu wa yajruna sha'rahu hatta adkhaluhu fi Makka. Tun daga wannan wurin da suka same shi suka ɗaure shi ɗin nan, haka suka dunga jan shi ƙiriri, suka dunga jan shi, suka ɗaure shi, bayan ɗaure shi suka fara dukan shi tukunna, suka daddake shi, suka duke shi, sa'an nan suka kama suna jan shi Kuma suna jan gashin kansa. Sun Laraba suna da dogayen gashi, saboda haka haka suka dunga jan shi irin wannan mummunan azaba. Haka suka gana ma Sa'ad har suka ja shi har suka mai da shi cikin garin Makka. فجاء المطعم بن عدي والحارث بن حرب بن أمية فخلصاه من أيديهم. To sai aka yi sa'a da Mut'im bin Adi da Harith bin Harb, su suka zo suka cece shi, su suka zo suka cece Sa'ad bin Ubada, suka karɓe shi daga hannun Qurayshawa. Shi ma sa'an da aka yi shine cewa iz kana Sa'ad yujiru lahuma qawafilahuma almarrata bil madinata, domin shi Sa'ad bin Ubada shine wato ya ba su mafaka da tsaro dangane da wato ayarinsu waɗanda suke wucewa in sun zo kasuwanci daga Makka zuwa Sham. Saboda haka sun riga sun ƙulla wannan yarjejeniya, shine ya tsaya musu cewa duk abin da zai zo naku daga Makka zai zo na raƙuma da kayayyakin kasuwanci, to ni na ɗaukan maku, na lamunce muku cewa babu wani wanda zai kawo hari ko ya ƙwace muku dukiya, na ba ku tsaro. To an ƙulla wannan yarjejeniyar tuntuni kuma yana masa wannan taimakon. To wannan ya sanya su ma wannan taimako da ya yi musu, su ma suka mai da gami, ma'ana suka zo suka karɓe shi saboda ai abin nan ɗinsu ne, kamar a ce business partner kenan ko yanzu, tunda inda ba dan shi ba bai yiwa ya zama ayarin su yana wucewa daga Makka ya je wannan ya je Sham. To don haka wa tashawaratil ansaru hina faqaduhu an yukiru ilaihi. To lokacin da su Ansarawa suka duba suka ga cewa fa Sa'ad bin Ubada fa bai tare da su, kuma ba su gan shi ba, to sun san cewa akwai wani abun da kila ya iya faruwa ya faru. Saboda haka nan suka yi shawara cewa tunda ba su gan shi ba an yi kiru ilaihi, saboda haka nan su bi hanya su je kawai su ma kai hari ko menene kan wanda in ma kama shi aka su je su kai hari su karɓo shi. Fa idza huwa qad tala alaihim, suna cikin wannan shawara, fa idza huwa qad, sai gashi kawai ya bayyana, tunda an sako shi ya kamo hanya ya taho. Wa wasala alqawma jami'an ila almadinati, saboda haka mutanen gabaki ɗayan su kakkab suka isa Madina salin alin ba tare da an iya cin masu ko an iya cutar da su ba. Hadhihi hiya bai'atu thaniya allati bai'atu thaniyatu allati tu'rafu bi bai'ati al-aqabati al-kubra. To wannan ita ake kira mubaya'a da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu, kuma har yanzu ana kiranta bai'atul kubra, ma'ana babbar abin nan, babbar bai'a. Wa qad tammat fi jawwin ta'alufu awatiful hubbi wal wala. Wato wannan bai'a da wannan yarjejeniya ta kullu a wani irin yanayi wanda yake na tausaya ma juna da tsananin soyayya tsakanin su da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tanasuri baina ashtatil mu'minin, da kuma wato taimakon juna tsakanin ɗaiɗaikun muminai. Wasiqatu ta tabbata ko kuma ta ƙullu tare da mai tare da tsananin amince ma juna ba tare da wani shakku akan alkawarin da wane ya ma wane ba. Washaja'atu washaja'a wasiqatu washaja'a, da kuma jarumta, saboda idan ba jarumi ba babu wanda ya isa irin wannan ɗaukan alkawari a irin wannan lokaci na cewa za a iya auka masa kuma za a iya halaka shi da shi da dukiyarsa da komai. Walistifsal da jarunta, in aka ce abin nan Basal idan aka ce mutum wato mai abun nan ne, wato ana nufin jarumi ne. Wato duka wannan bai'a ta faru a cikin yanayi na ‘yan uwantaka da son juna da tabbacin juna da amince ma juna da jarunta fi hadha sabil. Fa mu'minun min ahli Yathriba yahnu ala akhihi almustad'afi fi Makka. Ya zama cewa mumini wanda yake Madina yana nan yana nuna ƙauna da soyayya ga ɗan uwansa wanda yake mumini wanda yake Makka, alhali yana can ƙarƙashin jagorancin kafiran Makka, wanda yake ya zama mustad'af, wanda an raunana su, an hana musu ‘yancin addini, an hana musu walwala, an hana musu. Saboda haka nan su waɗanda ke can Madina, saboda alaƙa ta riga ta ƙullu ta imani, suna jin a jikinsu da ɓacin rai irin yanayin da muminan da ke Makka suke ciki. Wa yata'assabu lahu, ya kasance kowane mumini wanda ke Madina yana karkata akan fatan cewa waɗancan da suke cikin rauni su samu mafita. Wa yaghdabu min zalimihi, kuma suna fushi, suna ɓacin rai akan mutanen da suke zaluntar su. Wa tajishu fi hanayahu mashaa'ir alwuddi li hadha al-akhi alladhi ahabbahu bil ghaibi fi dhati llahi. Saboda haka nan tajishu fi hanayahu, kuma muminin da ke Madina ya zama cewa mashairul hubbi, wato son ƙauna, ƙauna tana yawo a cikin jikunkunansu dangane da waɗancan ‘yan uwan nasu da ke Makka. Allazi ahabbahu bil ghaibi, wanda ya zama cewa suna son juna ko kuma yana son sa bil ghaibi, wato a fake a cikin zuciyarsa ba tare da wani tantama ba, saboda alaƙa ta imani fi zatillahi, saboda mai yana son shi saboda Allah maɗaukin sarki, saboda sun haɗa addini guda, shine addinin musulunci. ولم تكن هذه المشاعر والعواطف نتيجة نزعة عابرة تزول على مر الأيام. Kuma wannan alaƙa da soyayya da jin abin da ya samu mutumin Makka kamar ya samu na Madina, to ba ta kasance kawai kamar wani abu na kamar wata guguwa ba. Kun ga wacce yake tazulu ala maril ayyam, wacce yake nan da nan a kwana a tashi yau za ta gushe. Ma'ana abin da yake nufi, soyayya ce ta tsakani da Allah wadda babu ranan da za ta ƙare. Soyayya ce wacce yake tun a duniya haka za ta kai su har cikin aljanna, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ba irin soyayya ta guguwa ba, abu kaɗan abu ya zo shikenan kowa ya karkata, kowa ya zama cewa tsawon lokaci kaɗan shikenan kuma an mance. A'a, ba irin wannan ƙaunar bace ba. Ƙauna ce tabbatacciya wacce yake addini da imani ya haɗa ta, saboda haka nan babu ranar da za ta dushe ko kuma ta gushe. Bal kana masdaruha huwa al-imanu billahi wa bi rasulihi wa bi kitabihi. A'a, abin da ya haɗa turken ko kuma turken wannan soyayya shine mai imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da littafin Allah tabaraka wa ta'ala. To duk kuma ƴan uwantakar da addini ne ya haɗa ta, addinin musulunci da littafin Allah madaukakin sarki, to ita ce ƴan uwantakar da ba ta gushewa kuma ba ta rushewa. Kuma ƴan uwantaka ce wacce yake ba yare ne ya haɗa ta ba, ba ƙabila ne ta haɗa ta ba, ba wani abu na duniya ne ya haɗa ta ba, alaƙa ce ta imani. In alaƙa ce wacce yake wani abun duniya ya haɗa, lokacin da abun duniyan ya ƙare fa, kaga za a farraka. Idan fa saboda ƙabilanci ne, lokacin da aka samu matsala nan ma fa za a zo a farraka. Amma alaƙa ce wacce yake ta haɗu akan Imani da Allah da imani da manzo sallallahu alaihi wasallam da imani da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ce imanun la yazulu amama ayyi quwwatin min quwwati zulmi wal udwan. Nau'i ne na imani wanda yake ba a iya gusar da shi saboda ko kuma wani irin ƙarfi na zalunci ko wani ta'addanci ba zai iya gusar da shi ba. Imanun idza habbat rihuhu ja'at bil ajaibi fil aqidati wal amal. Imani ne wanda yake idan iskansa ya kada, to yana haifar da sakamako na abubuwa na ban mamaki cikin harkar da ta shafi aƙida da kuma aiki. Duk abin da wannan imani ya hukunta na cewa a aikata kaza, ko kuma wannan aƙidan ta hukunta, to ba gudu ba ja da baya. Ba magana cewa wannan ɗan ƙabilan mu ne, ba magana cewa wannan ɗan yaren mu ne, ba magana cewa wannan muna da wata, a'a, imanin nan shine ya haɗa. Saboda haka ne ya maida mutane abu ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce innamal mu'minuna ikhwatun. Su mu'minai ƴan uwan juna ne. Ya kuma ce a hadisi sallallahu alaihi wasallama masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka jasadin wahidin. Wato misalin mu'minai dangane da soyayyarsu da jin kan juna da tausayin juna, to kamar me? Kamar jiki ne ɗaya, wanda yake duk wani abin da ya taɓa wani ɓangare na jiki, to za ka ga cewa kowane ɓangare shi ma yana jin jiki. Idan yatsa ke ciwo, sai ka ga cewa har kai yana kai mashi saƙo na zafi. Idan kai ke ciwo, har ko ina haka. To irin wannan imanin ne waɗannan sahabbai suka yi, saboda haka nan suka samu wato nasara. Wa bi hadha al-iman istata'a al-muslimuna an yusajjilu ala awraqi ad-dahri a'mala. To da irin wannan imanin ne musulman farko suka samu nasarar kafa ko kuma rubuta wani gagarumin tarihi wanda yake duniya ba za ta taɓa mancewa da shi ba, saboda imanin da suka yi. Ai mun karanta cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, sahabbai sun je lokacin da suke a Makka mawadata ne, suna da dukiya, suna da kamfanoni, suna da kudade, suna da kasuwanci, suna da menene. Amma za ka ga wanda yake multimillionaire ya tsira daga shi sai rigar da ke jikinsa, amma waccan dukiyan ba ta dame shi ba ko kaɗan ma, bai ma yi tunaninta ba. Za mu zo mu ji lokacin da Suhaib bin Sinanin ya yi hijira, ya yi dukiya sosai a Maka, ya zo zai fita, suka ce bai isa ba, ka zo mana baka da komai, amma ka samu dukiya mai yawa, mai ɗimbin yawa, sannan yanzu a ce ka tashi. Ya ce maganan dukiya, kun yadda idan na bar maku komai na dukiya ta za ku ƙyale ni in tafi? Eh, saboda ba ita ce a hammu ba, hammu shine mai imanin. Kuma kun ga mun ji abin da ya faru inda manzo sallallahu alaihi ya kulla ƴan uwantaka tsakanin abin na al'ansar da muhajirun, wanda baƙon da aka sauke a gidan ansar ba ansare ya zo bai da komai, bai da kowa, shi zai raba komai, duk abin da ya mallaka ya ce ya kasa guda biyu, ya ɗauki rabi, shi ma ya ɗauki rabi. Hatta kai ga an samu wanda yake ya nuna matansa, baƙon nasa ya zaɓi wanda yake so ya sike ta, ta gama idda ya aure ta, saboda tsananin abin nan, saboda tsananin ƴan uwantaka. Su ne Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana ko yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai suka zama suna fifita mutanen Madina ɗin akan kawunansu, jin daɗin mutanen Madina ya fi musu daɗi akan su irin nasu buƙata. To ba abin da ke ƙulla irin wannan sai me? Sai ‘yan uwantaka ta imani. To shine mai littafin yake bayani, ya ce Wa bi hadha al-iman istata'a al-muslimuna an yusajjalu ala awraq ad-dahr a'malan wa yatruku alaiha atharan khala an nadha'irha al-ghabir wal hadir. Da irin wannan imanin ne musulman farko suka samu suka kafa wani tarihi, suka sajjala wani tarihi a duniya ga baki ɗaya wanda yake ba a samu irin shi ba, wanda yake wa yatruku alaiha asaran, suka bar wasu alamomi wanda yake khala an nazairuha al-ghabiru wal hadir, wanda ya zama cewa wato ba a taba samun irin ko kuma a kai irin wannan matuƙar ba a can da, balle kuma yanzu. Wa sawfa yakhlu al-mustaqbal, sa'an nan yana nuna cewa ba za a iya samun irin wannan mai a mustaqbal a nan gaba ba, saboda irin dai wato ‘yan uwantaka da ta kullu ta imani tsakanin su Aus da Khazraj a dalilin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wannan alkawari da suka yi na cewa ya hijira zuwa gare su, za su taimake shi kuma za su kare shi daga dukkan wata barazana, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ina ganin za mu kwana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu lokaci na gaba. Ban san yadda abu zai kasance ba, zai yiwu kila sati mai zuwa ba za mu samu yin karatu ba, amma in ba zai samu ba, insha Allah za mu sanya a cikin platform ta yadda yake za a sanar da ɗan uwa. Wanda muka yi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, inda muka kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yarda da mu, Allah ya yarda da waɗannan bayan Allah jarumai waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah ya daɗin tsira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana alfarma na zama tare da su a cikin gidan aljanna, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Muna tawassuli da wannan zama cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana sanin a ilimin wannan addini namu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin sunnansa da koyi da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana dukkan abin da ya dame mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dukkan barazana da ke fuskantar mu a matsayin ɗaiɗaiku ko kuma ƙasar mu Najeriya da dukkan ƙasashe musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana magani. Wanda duk ke nuna mana ƙarfi, Allah Tabaraka wa ta'ala mun san cewa ya fi ƙarfinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ikonsa a kansa, sawa'un mutumin nan a cikin ƙasa yake ko kuma a wajenta, sawa'un ƙasa ce ko kuma wasu abun nan, wasu ƙungiyoyi ko wasu jama'a. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka. Allah ka zangata a gare mu, ka zan kai ne ƙarfin mu, ka zan kai ne hikimar mu, ka zan mai kare mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا من هو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.